Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan kun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Amin. A baya mun tsaya ne a inda ka duba girman Allah ka bar ta ta ga yaranta. Rungume ni yayi yana faɗin tsoro nake ji kar wani abin ya same ki. Ka manta da Allah ne? Ka manta da cewa yana tare da mu? Kar ka damu, wallahi ba na jin tsoronta. Na faɗa ina murmushi mai cike da kuka. Kuka kike? Ya tambaye ni. Girgiza kai na ina murmushi haɗi da kuka na riƙe hannun shi. Ina son ka. Ina son ka Hayatuddin. Don Allah kar ka raba ta da yaranta. Rungume ni yana jin kamar ya rasa me ke mishi daɗi. Riƙe hannuna ya yi tare da sumbatar hannun. Allah ya ƙaddara soyayyarmu. Allah ya ƙaddara soyayyarmu. Shi ya sa ya kawo ni Yola. Kifa kai na a ƙirjin shi ina kuka domin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Haka ya ta shafa bayana, yaushe za ki fara awo? Duk lokacin da ka shirya min hakan. Na faɗa ina haɗiye kukan da yake ci na. Ka tafi kar ka makara to. Ya faɗa tare da wucewa yana jin natsuwa a ranshi. Haka ne ta kuka ina jin babu daɗi. Mima tea. A hankali na nufi kicin na haɗa mata tea sannan na fito na bata ta fara sha tana wasa da ƙafarta. Mima ina momi? Ƙwalla ne ya cika a idanuna. Riƙo hannun yarinyar ne tare da goya Aslam na ɗauki hijab ɗina na fita zuwa gidan Nene na same ta tana zage-zage. Daga yanayin ƙamshin falon sai da na fahimci Maccido ya shigo gidan. A matuƙar sanyaye na ce wa yarinyar je ki momi. Na tura ta a hankali, oh in je ba? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cikin mugun fushi ta finciko ta tare da gaura mata wani gawurtaccen mari. Da ihu ɗaya yarinyar ta kwala sannan ta yanki jiki ta faɗi. Rufe bakinta ta yi tare da fasa ihu ni kam na rasa me ya kawo ni. Da sauri na ture ta tare da ɗaukar yarinyar na fita waje da gudu. Daidai shigowar direban Gwaggo Fa'e da sauri na shiga motar ina faɗin kai ma asibiti. Haka ya ja motar da sauri muka nufi asibitin Allah kaɗai ya kai mu domin zuciyata ta yi min nauyi. Muna shiga da Dr. Nu'aim muka haɗu. Ganin ga goyon Aslam ga Fariha ya sa shi amsar Fariha. Don Allah ka taimaka min ta rayu. Na faɗa ina jin marata yana min wani irin kamu. Ban bayan shi na ya ce min zauna bari na kira shi. Hani ce ta riƙe ni na zauna tare da sunce goyon bayana kamar minti 5 sai ga Hayatu ya shigo. Miƙewa nai na ji ɗumin ruwa na bin ƙafa ta lumshe idanuna a hankali tare da jin saukar ƙwalla da ta cika idanuna. Oh God! Dakta tana bleeding. Gwada idanun shi a kaina tare da takawa gabana da sassarfa ya amshi Aslam ya miƙa wa Hani. Sannan ya juya da sauri ya ɗauke ni sai ɗakin gaggawa. Shi da wasu likitoci mata suka tsaya a kaina da kanshi ya yanke fan ɗin jikina da ya jiƙe. Cikin gaggawa yake tambayar su abubuwa suna bashi. Wani ƙwayar magani ya cusa min a gabana kallon agogon hannun shi ya sannan ya cire safar hannun shi. Ya nufi waje yana gaya musu ku ɗaure mahaifar bari na duba Fariha. Idan aka gama a tura ta ICU kafin na gama abin da nake na zo. A sanyaye ya fita tare da nufar ɗakin da ake duba yarinyar ya shiga ya samu. Suna bakin ƙoƙarinsu amma yarinyar sake kasa numfashinta yake. Zuwa ya shafa kanta tare da fuskantar wani irin sanyi fuskar yayi musamman gefen da uwar ta mara ya wani irin kore. Lumshe idanun shi ya tabbas harin ba Fariha ba ne. Harin ba Fariha ba ne na Ruman ce. Sai kuma ya faɗa kan ‘yarta. A hankali ya juya tare da fita da sauri motar shi ya shiga tare da nufar gidan Modibo. Yana shiga ya same ta tana kuka kamar ranta zai fita miƙewa ta yi tare da cewa wallahi ban san lokacin da na mare ta ba. I swear to God ban san ita zan mara ba. Takaici, baƙin ciki, damuwa da ɓacin rai ya sa shi sakin murmushi mai ciwo ya ce mata yadda na ga fuskar ya yi fari. Na fahimci harin ba nata ba ne. Ita wacce kike hari ba ta da haƙƙinki shi ya sa kika ƙare a kan ‘yarki. Darra, Wallahi ba zan miki komi ba, amma ciwon da kika ji wa kanki ya ishe ki har ƙarshen rayuwarki. Zama ya tare da kifa hannun shi a fuskar shi yana wani irin kuka a karon farko da ya ga abin da ba zai iya yin komi ba. Da sauri ya waje, gidan shi ya nufa ya fara haɗa magani. Sai da ya haɗa sai maganin ya lalace, tun da ya yi na uku bai kuma ba saboda yadda gaban shi ya faɗi. Tare da jin ƙarar wayar shi ɗauka ya tare da sakawa a kunnen shi, ya faɗa. Ka zo muna buƙatar ka. Wani irin ƙwalla ne ya zubo mishi, ta rasu ko? Ya faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Yana jin kamar ya samu Darra ya yi ta dukanta sai ta mutu. A hankali ya bar ɗakin ba yi tunanin ya rufe ba, sab zuciyar shi ta yi wani irin taushi da kumburi. Haka ya nufi asibitin, lokacin da ya isa ne ya samu Darra tana ihu tare da cewa wallahi sai na rama, domin ba za ki kashe min yarinya na ƙyale ki ba muguwa. Wani irin shaƙe ta yi tare da neman dukanta, da ƙyar su Adam suka ƙwace ta a hannun shi. Cikin fushi ya bar asibitin tare da rantsuwar sai ta ga bayansu, kamar yadda suka mata sanadiyyar ‘yarta. Gidan da suka zauna tana shiga ta samu gidan a rufe kamar wacce aka umarta. Ta shiga fasa kayan ɗakin maganin shi tare da buɗe wasu kwalaben, duk ta ji ma kanta ciwo. Ta nufi bayan gidan inda yake binne mugayen aljanun da yake cire su a jikin mutum. Ta shiga tone su. A idanunta wani shuɗaɗɗen lokaci yana wucewa a kanta. Wace ce Hajiya Rushidiyya? Hajiya Rushidiyya 'yar wani ƙauye ce da ke iyakar Najeriya da Chad. Mahaifinta mutumin kirki ne, sai dai rashin dace da aka yi mahaifiyarta. Irin matan nan ne masu mugun son abin duniya, kasancewar akwai fatara da talauci ya sa suka dawo Gombe da zama. Kasancewar Rushidiyya kawai suka haifa ya sa suka ɗauki soyayyar duniyar nan suka ɗaura mata. Ita kuma ganin hakan ya sa ta tashi cikin son abin duniya. Ita ma uwarta ganin yadda Allah ya yanka mata ‘yarta da arha ya sa ta ɗaura buri a kan ‘yarta. Har yarinyar ta girma burinta ta auri mai kuɗin ban mamaki ko wani fitacce. Tana da shekara 13 aka kai ta makarantar kwana na Government Girls School Gombe. A lokacin an yi auren Ummi da Abdulwahab, lokacin tana koyarwa a makaranta. Bata wuce shekara 11 da aure ba domin tana gama bautar ƙasa aka yi bikinsu. Sai ya zamana shi baya zaman gida domin lokacin da aka yi aurensu yana makarantar 'yan sanda da ke ƙasar England. Domin zai yi shekara 3 ne a can, kuma a lokacin akwai ƙarancin wayewa kamar yanzu da ana kai amarya kamar ta kamo mijinta cinye shi. Sai ya zamana Hamza shi yake kawo ta makaranta a motar Modibo. Lokacin yana alƙalin shi, ga kuɗi ga ilimi ga dukiya. Duk inda zuri'ar shi suka shiga sai an faɗi sunansu. A hankali lokaci ya tafi har Ummin ta fara jin labarin Rushidiyya a bakin mutane na tsananin kyawunta. Wannan abin ya sa ita ma take son ganin Rushidiyya. Lokacin da ta ga Rushidiyya ba wani abu ba ne ya sa ta yi hakan sai don sanin halin ƙanin mijinta da son kyakkyawar mace, sai ta ga yarinya ce idan ita ma ta ba da wasu shekaru. Dan ita ma ta bata wasu shekaru idan haka ta same shi da maganar Rushidiyya. Ai kuwa sai da ya ganta tun daga ranar ya maƙale mata, haka ya yi wa Ummin daɗi. Lokacin da Abdulwahab ya cika shekara 1.5 ya zo hutu, lokacin da ya zo hutun aka sha amarci. Sai dai bai wuce wata 1 ba ya koma inda ya barta da cikin Hayatuddin. Sai bayan tafiyar shi da wata 2 ta fara mahaukaci. Laulayi wanda ya gigita ta, ta yi ta fama da cikin shi sosai kafin ta daina laulayi. Bayan watanni 9 da wasu kwanaki ta haifi Hayatuddin. Idan Modibo da kanshi ya mishi huɗuba da sunan kakan shi. Bayan shekara 1 da wasu watanni Abdulwahab ya dawo. Lokacin Hayatuddin yana zama. Soyayyar Rushidiyya da Hamza ta yi ƙarfi har ta kai iyayen sun shiga maganar a lokacin tana aji 2. Sosai mahaifiyarta take kai ta wurin malamai suna ba ta magani na yadda za ta kame Hamza har lokacin da Rushidiyya ta gama makaranta. Aka sha bikinsu da Hamza. Hayatu yana da shekaru 4 zuwa 5 wanda ya daidai da komawarsu Lagos da zama. Yana da shekara 6 aka haifi Abida bayan sun koma USA da zama. A lokacin Rushidiyya ta haifi Jawad Adamu Hamza Modibo, tana goyon Jawad aka yi auren Abubakar da Murja. Inda ta haifi Nu'aim wato Lamiɗo. Sai ƙarshen maza Saifullahi da matar shi Umma Mariya, ita bata haihu da wuri ba, amma yaranta mata ne. Kasancewar Ummin ita ce 'yar gida dukkaninsu bare ne kuma ta fi su matsayi sosai.
Ga ilimi ga dukiyar da mahaifanta suka bar mata yasa ake ganin kamar wani abu ne. A hankali hassada da ƙyashi ya bayyana a ran Rushdiya inda bata ɓoye ƙiyayyarta da Ummi ba. Duk da mijinta ya bata komi ta yi rayuwar, amma hakan bai hana ta hango Hadiza ba. A irin wannan bin malaman ne ta haɗu da wata ƙawarta da suka yi boarding school tare. Take gaya mata matsalarta, ita kuma ta ce mata to yanzu ina za ki? Zan tafi wani ƙauye ne wurin wani boka. Murmushi ta sannan ta ce mata zo mu je na nuna miki inda ba za ki kuma ɓatar da kuɗinki ba. Mu je. Ta kai ta gidanta suka shiga ɗakin da ta ciro madubi tare da kwaɓe mata kayanta suka shiga ta madubin. Suka bayyana gaban wata mata tana aikinta. Ba za ki taɓa nasara akan matar da ta miki rana ba domin ba ta wasa da ibada. Idan kika dace za ki iya samun matsalar hauka. Mijinki kaɗai za ki iya juyawa, sauran ki bar su domin suna nema ne a wurin Allah. Shi kuma yana son siyasa, dole zai kauce wa hanya. Don haka ki kula da wannan. Sannan zan ba ki ƙarfi amma cikin jikinki za ki ba mu. Shiru ta sannan ta ce na ba da shi. Ita ma madubin ta bata sannan ta ce mata kar ki damu, za ki iya komawa gida ta wannan madubin. Kowa ya yi tafiyar shi. Hakan ce ta faru, kowa ya koma ta madubin shi. Bayan awa ɗaya da komawarta ta haifi ‘yarta matacciya, bata damu ba domin ta san inda ‘yar ta tafi. Haka ta yi ta samun ciki domin bayan Jawad da Nur bata kuma haihuwa ba, don haka sai da ta ba wa Dodo yara uku cif kafin ta samu cikin Darra. A lokacin ta roƙi Dodo ya bar mata yaron, tana son shi. Shi kuma ya ji dama zai bar mata shi ne aka haifi Darra, sai Hauwa'u, sai Nusrat da Nusaira. Har zuwa lokacin da ƙawarta ta mutu saboda ƙin ba wa dodonsa abin da ya buƙata. Sai ga shi sun saka ta ta yi hatsari, suka ɗauko gawarta suka tsaface shi. Wannan abin yana masifar yi wa kurwar matar ciwo domin sun zo kama kurwarsu su kashe shi amma ta gudu. Suna aiki da aljanu sosai domin ko maganin da aka ba wa Darra akwai wani aljani a jikin shi. Shi yake raɓar ta idan za ta aikata sharri. A yanzu bokanyar ta samu ganin Safdar ne ta madubin tsafinta. Lokacin da ta samu ganin shi ya ƙi mata magana sai da ta yi ta damun shi, cikin fushi ya ce mata duk wanda ya samu damar fitar da ni cikin wannan uƙubar alƙawari na mishi. Na yi alƙawarin zan mishi biyayya, amma kafin nan sai an tono aljanun da Hayatuddin ya binne sannan zan saurara mishi. Kar ki sake wannan damar ta wuce ki. Wannan dalilin ya sa ta yi amfani da Darra domin ta samu damar aljanun su kunce Safdar. Da wannan yanayin ta ingiza zuciyarta ta mari Ruman domin idan ta yi haka Ruman za ta mutu. Lokacin da Hayat zai yi ƙoƙarin neman magani A lokacin da Hayat zai yi ƙoƙarin neman magani, ta yi ƙoƙarin zuwa gidan domin a rikice yake. Lokacin da ta shiga cikin gidan da zummar marin Ruman, Hayat ya fito shine ta fita tana masifar rashin nasarar da bata samu ba har zuwa marin Fariha. Bata fasa tonon ba sai da ta yi ta cire kwalabe babu iyaka, tana gama zaro su zoben hannunta ya faɗi garin farfasa kwalaben. Tana dariya tana faɗin ha ha ha, ta ƙare miki Ruman, za ki tafi ki bar min Hayatuddin ɗina. Za ki tafi inda kika sa na tura Fariha yarinyar kirki. Tana gama faɗar haka tana fasa kwalaben baki ɗaya. Wasu irin baƙaƙen hayaƙi ne suka tashi sama tare da curewa wuri guda sannan suka dawo da masifar ƙarfi suka daki tsakiyar kanta. Sulalewa ta yi tare da zubewa a ƙasa tana fitar da wani irin kumfa ta hancinta da bakinta. A hankali ya shafa fuskar yarinyar yana jin wani irin kewarta. Hawayen tausayin kanshi yana zubo mishi. Bai san wace irin uwa ce ba Darra, domin saboda kishi ta kashe ‘yarta, ta kashe kanta. Ta kashe ‘yarta, ta kashe kanta. Yaya zai yi da Darra ya ji daɗi? Wannan shi ake ce mishi sakayya. Kallon zoben hannun shi ya yi, ya wani irin ja, wani sabon tashin hankali. Kallon saman zoben ya yi wani irin tsoro da fargaba yana ƙara ninka zuciyar shi. A gaggauce ya fita da gawar Fariha zuwa wurin su Adam. Daidai shigowar wani irin iska mai haɗe da guguwa. Bin iskar ya yi da ido yadda ya nufi ɗakin da aka kwantar da Ruman. Tabbas ya ji a ranshi hakan zai faru. Zuba wa guguwar ido ya yi tare da ƙoƙarin bin bayan shi, amma sai ya ga ya dawo da ƙarfi ya tsaya a gaban shi cak. Yana wani irin spark tare da gunji. Ya kuma fita da mugun gudu ya koma inda ta fito. Alhamdulillah ya furta. Lokacin da ya ga guguwar ta fice, haka suka nufi gida da Fariha. Da fuskar ta ya sauya halitta. Wannan abin duk wa Rumana ta so ya faru, sai gashi ta koma yarinyar Da babu ruwanta. An mata komi sannan aka yi jana'izarta tare da kai ta gidanta na gaskiya sannan suka dawo. Aka ɗan zauna sai lokacin aka dawo. Sai lokacin aka tuna da ina Darra ta shiga har dare babu labarinta. Shi kam Hayatu ya koma lokacin na farka ina zaune tare da jin wani irin abu yana yawo a cikin zuciyata. Yana shigowa na ga yayi min wani irin zuru-zuru gwanin ban tausayi. Miƙa mishi hannu na ya zauna a bakin gadon ya zuba min ido tare da kwantar da kanshi a kan cinyata. Yana mai zaga hannun shi ya rungume ni sosai, ya jikinta? Ɗago kai yana kallon yadda nake firgice. Allahn da ya ba mu ita ya amsa. Damƙe hannun shi ne tare da jin kamar zuciyata za ta faɗo. Ajiyar zuciya nake saukewa tare da jin kamar zan mutu. Har wani lokacin shafa bayana yake yana rarrashi na. Ta mutu. Allah sarki. Wallahi ban san za ta kashe a'a. Ban san marin da ta mata zai kawo sanadiyyar rayuwarta ba. Wallahi ta bani tausayi ne. Na kai ta wurin mahaifiyarta sai ga shi haka ya haifar da tashin hankali da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na saki wani irin kuka ina jin kamar na mutu ko zan huta da baƙin cikin da nake ji, uwa uba da na sanin kai ta yake ƙara girgiza min zuciyata. Har kusan ƙarfe 2 na dare muna zaune, shafa bayana ya yi tare da miƙewa ya nufi banɗaki ya alwala tare da ɗaukar abin sallah ya fara nafila ko zai ji sauƙi a zuciyar shi har wurin ƙarfe 4 da saura. Ƙarfe 3:50 na dare, Ummu Ruman, juyawa na tare da isa gabanta. Ina jiranki. Ina jiranki. Gata za ta kawo ki gare ni, ina jiranki da saka ran zama ƙarƙashin ku. Na buɗe baki zan yi magana ya taɓa ni a hankali, na buɗe ido ina kallon shi. Magana nake so na ji wani abu ya cika min bakina, hannuna na kai da niyyar ciro shi, haka ne ta ƙoƙarin ciro shi. Ma'ida, Maida, ya faɗa a hankali, kallon shi ne na ga inda yake kallo. Mace ce sanye da farin doguwar riga mai ratsin ja. Ku shirya, nan da kwana 4 zan zo mu tafi. Ina muku ta'aziyyar rashin da kuka yi. Me yasa sai mun je can? Na tambaye ta. Ana biyar da halacci da halacci. Kar ki zama ɗaya daga cikin masu butulci, idan kika yi hakan ba za ki taɓa yafewa a kanki ba. Gyaɗa mata kai ne sannan na juya tare da tsaga bango za ta tafi, juyowa ta tare da goge ƙwallar da yake bin fuskarta. Idan ya dawo, kar ka ji tausayin Darra. Kar ka ji tausayin Safdar, ka kashe shi idan hakan zai samar da zaman lafiya. To a ɓatar da shi yadda babu wanda zai kuma jin labarin shi. Ta faɗa tare da sakin kuka mai cin rai domin da ciwo abin da kake so ya kasa fahimtar ka. Mahaifiyar Fariha kuma a ƙyale ta a halin da take ciki ya ishe ta har ƙarshen rayuwarta, ita ɗin ta zama mazaunin wasu ne, a bar ta kar a yi saurin raba ta da su domin hakan ya zama izina akan wasu masu ƙoƙarin ganin sun ga bayan wasu domin daɗin ransu. Ta faɗa tare da barin wurin. Kallon juna muka yi lokacin ana kiran sallar farko. Darra, na faɗa da ƙarfi tare da riƙe hannun shi, jikina yana rawa. Tare da sauka daga gadon zan fita daga ɗakin. Dawo da ni yana girgiza min kai, kuka na saka mishi tare da cewa abin da nake gudu ne ya faru da ita. Bar ta ta girbi matsalarta. Ya faɗa tare da rungume ni. Me yasa? Na faɗa tare da dukan ƙirjin shi ina kuka kamar raina zai fita a jikina. Don Allah ka cece ta, I cannot. Ya faɗa tare da wucewa banɗakin domin ba zai iya da al'amarin ba. Alwala ya zo ya wuce masallaci ina kuka amma ko a jikin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.